Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mutum 21 suka rasu a hatarin mota kan hanyar Zaria zuwa Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Akalla mutum 21 ne suka rasu a wani mummunan hadarin mota da ya auku a kan babban titin Zaria zuwa Kano, kamar yadda hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta tabbatar. Hadarin ya auku ne da misalin ƙarfe 8:23 na safe a anguwar Kasuwar Dogo da ke yankin Dakasalle. Hatsarin motar ya rasa da babban motar kirar DAF da kuma motar ɗaukar fasinjar kirar Toyota Hummer. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ce binciken ya nuna cewa direban motar fasinjoji ya karya doka ta hanyar bin hanyar da bai dace ba, wadda hakan ya sa suka yi karo da babban motar. Bayan aukuwar hatsarin, motocin biyu sun kama da wuta inda mutane da dama suka ƙone kurmus. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta jihar Kano MB Bature ya ce jami'an su sun isa wajen cikin gaggawa bayan samun rahoto, sun kuma kira ma'aikatan kashe gobara na jiha da na tarayya domin kashe gobarar da kuma ceto waɗanda hatsarin ya risa da su. Mai magana da yawun hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Abdullahi Labaran ya ce mutum 24 ne hatsarin ya risa da su, abin takaici 21 suka rasu yayin da uku suka jakkata. Gawarwakin da suka ƙone an kai su ɗakin ajiyan gawarwaki na asibitin Nasarawa da ke Kano, yayin da waɗanda suka jakkata ke samun kulawa a asibitin gwamnati da ke Garun Malam. Bayan haka jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa tare da taimakon 'yan sanda suka ɗauki motocin da suka tare hanya domin sauƙaƙe zirga-zirgar ababen hawa a kan titin. Bature ya bayyana alhini kan wannan mummunan lamarin tare da mika ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu. Ya kuma yi wa waɗanda suka jakata addu'an samun sauƙi. Ya kuma yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin direbobi su guji karya doka kamar bin hanya ba daidai ba da tukin ganganci, wadda hakan ke hassada haɗura. Wannan lamarin abin takaici ne wadda ke nuna muhimmancin bin ka'idodin hanya. Mafi yawan haɗura za a iya kauce musu idan direbobi za su kiyaye doka, in ji Bature. Ya kuma buƙaci direbobi musamman na motocin haya da su guji gudu fiye da kima da ganganci a hanya, wadda a cewar shi shine babban dalilin da ke hassada haɗura da asarar rayuka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.